Azumin watan Ramadan a bana dai ya kasance daban da waɗanda aka saba yi a baya, sakamakon zaman gida na dole da aka sa al'umma don daƙile annobar COVID-19. Baraka Bashir ta ziyarci wani magidanci a Kano don ganin yadda zaman gidan ya shafi rayuwar shi cikin azumi.
Ni mutum ne mai son 'ya'yan itatuwa, su abarba, su kankana da makamantansu da lemu. A yanzu yau za a ga a nan shan ruwanmu kankana kawai muka samu, ba mu samu abarba ba, babu lemu da makamantansu. Sunana Sale Momale, ina zaune ne a wani anguwa wanda ake ce da shi Tudun Yola C a birnin Kano. A birnin Kano ana cikin wannan hali na zamantakewa cikin gidaje domin a daƙile yaduwar wannan cuta wanda aka fi yaɗawa ta hanyar mu'amala tsakanin mutum da mutum. To a irin hali irin wannan ga kuma watan Ramadana ya zo. Watan Ramadan wani lokaci ne wanda musulmi suke mu'amala da 'yan uwansu, ake zuwa masallatai, ake zuwa tafsirai, ana mu'amaloli daban-daban, ana ziyartar 'yan uwa. To a wannan karon Allah cikin ikonsa da hukuncinsa da nufinsa mun zo a cikin wannan yanayi. Saboda haka ya kamata mutane su karɓi wannan da cewa wani jarrabawa ne daga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar ni a nan zan ce ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sa'a domin ina da iyali masu yawa a cikin gidana, ba kamar wasu iyalai wanda za ka ga mutum ɗaya ko biyu ne wanda za su ji wahalar kaɗaita. Saboda haka kaɗaita da ɗan sauƙi a gare mu tun da shike akwai 'ya'yana da 'ya'yan 'yan uwana wanda suke tare da ni a nan a yanzu. Saboda haka muna ɗan mu'amala a tsakaninmu cikin gida, mun kulle ƙofar shiga gidanmu, ba mu ko fita waje. A wannan Ramadan abin da ya bambanta ta da sauran shine na farko sallan da ake yi na jam'i kamar su tarawi da zuwa tafsiri da makamantansu, wanda yanzu ba za mu iya zuwa ba, sai dai Allah cikin ikonsa mu saurara ta kafafen yaɗa labarai. Na biyu kuma lokaci ne da kowa ke ƙoƙarin yalwatawa iyalansa, a ɗan samu kayan marmari, a ɗan inganta abin da ake ci, a ɗan ci mai daɗi da bayan shan ruwa, a ɗan ci mai daɗi lokacin suhur. To a sanadiyar wannan samun mutane ya ɗan takaita da makamantansu, sannan kuma kasuwanni an rufe su. Wannan jarrabawa daga Allah Maɗaukakin Sarki yake, kuma muna kira ga al'umma cewa kada a amince a yi watsi da dukkan masu ƙoƙarin nuna cewa wannan abin ba gaskiya ba ne. Mutane su ɗauka wannan cewa abu ne mai mahimmanci.
Yeah, shine boss ɗin.